وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci na mai albarka, yammaci na 23 ga watan Ramadan, a wannan lokaci namu na tafsir, wanda yau insha Allah za mu shiga cikin suratul Hashr. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya fahimtar da mu, ya amfanar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Na'am. Alhamdulillah, wannan sura mai girma, suratul Hashri, wannan sura tana karantar da mu yadda Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yake taimakon duk wanda ya dogara a gare shi. Sura tana nuna mana akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, kuma shi ne ba shi nasara a sakamakon aiwatar da abin da Allah ya aiko shi da shi. Allah Maɗaukaki sai ba shi nasara. Kuma shi aikin Allah, ko aikin Allah za ka yi, sai ka yi yadda yake ya umarce ka, ka yi yadda yake so, sannan zai baka nasara. Amma an ka fake da aikin Allah baka yanda Allah ya ce ba, Allah ba zai baka nasara a kai ba. Saboda haka ko aikin Allah ne, in kana son ka samu nasara, sai ka yi yanda Allah Maɗaukaki yake so. Allah Maɗaukaki ya buɗe wannan sura da mana bayani game da tasbihi, masu mishi tasbihi. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, waɗanda suke cikin sama da waɗanda suke cikin ƙasa suna yi ma Allah tasbihi. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine wato ma'abocin girma, kuma Allah mabuwayi ne, Allah kuma mai hikima ne. Bayan an fara sura da wannan tasbihi, da Allah sai ba mu labari kuma na abin da ya faru a garin Madina lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira daga Makka zuwa Madina. Da ya je Madina ya kira taro, ya kira waɗanda ya samu a Madina domin a yi taro da su A san yadda za a zauna lafiya. Ya kira Yahudawa, ya kira Kiristoci waɗanda suke Madina, ya gabatar da kanshi a gare su. Shi musulmi ne, su kuma Ahlul kitabi ne. Kafin shi a bashi littafi, su aka fara ba ma littafi. Sun san darajar littafin Allah. Saboda shi ne annabin wannan zamani, an aiko shi da littafi kamar yadda aka aiko Annabi Musa alaihissalam da littafi, kamar yadda aka aiko Annabi Isa alaihissalam da littafi. Shi gashi da littafi, duk littattafansu na sama ne, Allah ne ya aiko su. Saboda haka yanzu zamani ne na Alƙur'ani. Allah ya aiko shi isar da Alƙur'ani ga mutanen duniya. Ya taso daga garin Makka ne, can aka haife shi, can ya taso. Mutanen Makka ba ma'abota littafi ba ne, mutanen Makka masu bautar gumaka ne. Saboda haka sun hana shi zama a Makka. Mutanen Madina sun gayyace shi, yanzu ya dawo Madina. Saboda haka ba ya zo ba ne domin ya karɓe makowa gidansa, ba ya zo ba ne domin ya ci mutuncin wani, ya zo ne domin ya yaɗa addinin Musulunci, wanda su kuma sun san matsayin addinin Musulunci, inda akwai shi a cikin littattafansu. Sun san matsayinsa na annabin Allah, akwai shi a cikin littattafansu. Da aka su yi zaman lafiya, gari ya haɗa su, Madina tasu ce gaba ɗaya, su haɗu su zauna lafiya. Mutanen Makka sun hana shi sakewa a Makka ya gabatar da da'awa. Saboda haka idan mutanen Makka suka biyo shi har Madina, suka ce za su hana shi aikin da Allah ya ɗora masa, don matakin da zai ɗauka, ko Yahudawa babu ruwanku, ko Nasara babu ruwanku, ko me yake faruwa tsakaninsa da Yahudawa, ko babu ruwanku. Aka zauna aka yi wannan yarjejeniya. Su Yahudawa ƙabila uku ne a Madina: akwai Banu Nadir, akwai Banu Kainuka, akwai Banu Ƙuraiza. Dukansu ya zama da su. Aka yarjejeniya, aka sa hannu akan za a zauna lafiya. Yana nan a garin Madina, bayan shekara ɗaya na biyu sai mutanen Makka suka kawo masa hari. Suka kawo masa hari, ya ce ba zai bari su shigo cikin garin Madina ba, zai tare su a waje domin kada faɗan da za su yi shafi faɗan da babu ruwansu. Aka fita aka je aka yi yaƙin Badar. Da aka yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara akan wato su ya mutanen Makka. Su Yahudawa da kansu suka dinga ba da albishir ga mutanen Madina cewa lallai wannan annabin annabin Allah ne, annabin gaskiya ne, domin a cikin Attaura an ba da bayanin wannan yaƙi na Badar kuma cewa zai samu nasara. To, da aka sake tafiya yaƙi, aka zo aka yaƙin Uhud, sai zamana na wajen nan ya ɗan fiye Isa baya balance na waje, za a ɗan rage shi kaɗan. Da aka zo aka yi yaƙin Uhud, to sai zamana cewa a mutanen Makka sun samu nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai aka wayi gari kuma su Yahudawa sai suka warware wancan magana da suka yi ta farko, da cewa a cikin Attaura sun ga nasaran Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ga nasaran Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ashe ba shi ba ne, tun daga shi da aka tafi yaƙi na biyu an samu nasara a kan shi. Daga cikin waɗannan Yahudawa akwai su Banu Nadir, sai suka koma Makka. Shugabansu Ka'abu bin al-Ashraf sai ya ɗauki mutum 40, sai suka tafi Makka. Da suka je sai suka samu mutanen Makka, sai suka haɗa kai da su, suka ce sun gano annabin ba na gaskiyan ba ne, ba shi ba ne, tun daga shi nan kun samu nasara a kan shi, to ba annabin gaskiyan ba ne. Saboda haka yanzu su suna nan a Madina, za su yi shirinsu, idan sun sake dawowa za su yi yaƙi, su ma za su fito su haɗu da su, su yi masa kwaf ɗaya. ‘Yan uwa suna ganewa? Kun ga warware alƙawari na Yahudawa kenan. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga shirin da Yahudu suka yi. Suka je Makka suka dawo, suka yi likimo, suka yi shiru, suna jiran ran da mutanen Makka za su kawo hari. To kafin a tafi yaƙi na gaba, sai Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Yahudawa na Banu Nadir sun warware alƙawari. Su a tunaninsu ba wanda ya san abin da suka yi, domin zaren jiki suka yi har suka je Makka suka dawo, kuma daman garinsu a gefe yake, ba cikin birnin Madina suke ba, suna gefe ɗaya ne haka, amma duk dai ana kiran garin gari ɗaya. Kaman Kubwa ne misalin ka ambaci kaman Biyazin, wanda ke Biyazi da wanda ke Kubuwa ai kusan duk guri ɗaya yake. To su a gefe suke, sai suka ɗauka ba wanda ya san me suke yi, har suka je Makka suka dawo, suka yarjejeniya da Ƙuraishawa. Sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma garinsu akwai ganuwa, su kaɗai suke da ganuwa wanda yake garinsu yana da ƙofa, ba inda za a shiga cikin garin sai ta ƙofar gari. To Allah sai maɗaukaki sai cinna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan ya tura a je a sanar da su an san abin da suka yi, to yanzu da su za a fara yin yaƙin kafin mutanen Makkan su zo, su bari a fara ta kansu.
نعم.
Wannan shine yaƙin da Suratul Hashri take ba mu labari. Shine Allah madaukake ce huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi. Allah shine wanda ya fitar da kafirai daga cikin Ahlul kitabi, daga cikin waɗannan Yahudawa jinsi uku. Wannan jinsi na farko an fitar da su daga garuruwansu, min diyarihim, da gidajensu, wato li'awwalil hashr, wato a kora ta farko, domin dukansu Yahudawan abin ya shafe su daga baya, amma wannan su ne tashin farko, su aka fara kora daga garin Madina. Ma zanantum an yakhruju, Allah shi da manzon Allah sama ba ku taba tsammanin za su fita ba, saboda me? Wa zannu annahum mani'atuhum musunuhum min Allah. Su kuma tunda suna da ganuwa, sai suke tsammanin ganuwarsu za ta hana Allah ya ba da nasara a kansu. Su musulmai, saboda ƙarfin da waɗannan Yahuda suke da shi da irin makamai da suke da shi, ba su taɓa tsammanin za su iya cinsu da yaƙi ba. Su kuma Yahudawan, saboda ƙarfin da suke da shi da makaman da suke da shi, ba su taɓa tsammanin wani zai ci su da yaƙi ba. Duk sai aka ba su mamaki, sai ga musulmai suna danƙo su, suna danƙo su, suna tara su, suna ɗaura musu igiya a matsayin fursunonin yaƙi. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Allah sai zo musu da inda ba sa tsammani. Ba su taɓa tsammanin asirinsu ya tonu ba, ba su taɓa tsammanin musulmi za su iya kawo hari garinsu kuma su samu nasara ba. Wa qadhafa fi qulubihim ru'ba. Allah sai sanya musu tsoro gaba ɗaya, su zama cewa ba wai za su iya tinkaran Annabi sallallahu alaihi wasallam su yaƙi da shi ba ne. Zuwa yake ana kama su, kamar da Bahaushe ke cewa kamun kaza kuku, tattara su ko aiki ana kamawa, ba sa iya harbi da makaman nasu. Da farko sun ɗan fara gwadawa, sun ɗan fara gwadawa, waɗansu kawo kan katanga suna harba kibau, suna harbin sahabbai, amma Allah na banke kibiyoyin, kaɗan ne suka cutar da mutane. Daga nan su masu gane wannan yaƙin ba da mutane suke yi ba, Allah ne karɓi yaƙin da kansa. Daga banan suka haƙura ma da harbin, sahabbai suka zo suka ce ku buɗe ƙofan garinku. Aka taru, suka taru suka buɗe ƙofan, aka shiga ana kamo su, ana musu wato tara su guri ɗaya a ɗaure su a matsayin fursunan yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama Allah ba shi waɗansu abubuwa guda shida wanda bai ba ma sauran annabawa ba. Daga cikinsu akwai wannan kwarjini na tsoro. Allah ba shi kwarjini na aji tsoronsa tun ya rage tafiyar wata ɗaya kafin a zo inda za a yi yaƙi, to an cika da tsoron shi. In ga wannan yaƙin zai yi kenan? Eh, ku ne sojoji, za ku yaƙi da waɗansu sojojin, ga su can sun taho, amma tun suna kaman Kaduna kafin su ƙaraso nan kun cika da tsoronsu, yaƙin zai yi kenan? Kaga ba zai yi kenan. To haka manzo Allah sama yake akan kafirai. Allah ya bashi kwarjini, abokan yaƙi ba sa iya tunkaransa, tun tsakaninsu yana tafiyan wata guda. Sannan kuma Allah ya bashi daman cin ganima. Da can ba a cin ganima, tattarawa ake yi ana ƙonawa. Sannan abu na uku, Allah ya bashi dama da shi da al'ummarsa a duk inda sallah ta kama a tsaya a yi sallah kawai. Da can ba a sallah sai inda masallaci yake. Yanzu misalin a ce kuna matafiya, za ku tafiya kamar za ku je Kano, a ce idan akwai daji mai tsawon da babu masallaci, to sai dai ku tsaya ku jira sallah a wani masallaci a nan, domin kar ku shiga dajin ba masallaci ku je ku makar a sallah, sai dai ku tsaya a nan ku yi sallah. Kaga yanzu kuwa ai ba ruwanka ai, in kana matafiyi ko da ginin masallaci ko a bakin titi za a yi tsayawa a yi sallah. Wannan Allah ne ba mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin.
Da aka kama su, aka ce to ba za a kashe kowa ba, amma shi shugaban nasu shi za a kashe shi. Manzo Allah sa aka kashe shi. Dama mutum ne mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan munafiki ya ɗebo labari daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gaya mara, to sai dariya, sai kawo kyauta, sai ya bashi. Wannan shi an kashe shi. Amma sauran mutane abin da aka ce musu kawai shine ku kwashe kayanku ku bar gari, ku san da kuka yi. Kawai abin da aka ba su ne. Mutum rana tsaka an zo an ce masa ya kwashe kayansa ya bar gida, zai iya kwashe kayan gaba ɗaya? Eh, ba zai iya ba. Sai aka wayi gari mutum yana duba yawa, kuma aka ba su ka'ida, aka ce kudu wanda zai ɗebi kaya, kayan raƙumi ɗaya zai ɗauka, raƙumi ɗaya, abinda raƙumi ɗaya zai iya ɗauka to shi ne aka ba shi dama ya ɗauka. Ko me kake da shi, an baka dama ka yi kayan raƙumi ɗaya dai ka tafi abinka. Wani sai duba ya gani ƙyauren da ya sa na gidansa mai tsada ne, mai kyau ne, ba zai iya barinsa ba, sai sa hannu sai rusa ƙofa ya cire ƙyauren ko windo ko wani abu mai kama da haka. Shi ne Allah ke ba mu labari ya ce yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Su suna rusawa, mu'minai su ma suna rusawa. Allah madaukake sai fa tabiru ya ulil absar, ku masu hankali masu basira, ku lura da abin da ya faru ga waɗannan makiya Allah subhanahu wata'ala, waɗannan Yahudawa na Banu Nadir, abin da ya same su. Na'am.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Na'am. Ubangiji maɗaukaki ke cewa walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, ba don Allah maɗaukaki ya rubuta musu kora ba, cewa ba za a kashe su ba, amma su ɗebi kaya lodin raƙumi ɗaya, kowa ya bar gari. Aka su dinga loda kaya a kan raƙumi suka tinkari ƙasar Sham, sun bar gari kenan. Yanzu gari ya zama na musulmai, ya zama kayan ganima. Ya ce ba don Allah ya yi musu wannan ba, ya ce a kore su a gari, ya ce to ai da ya sa an karkashe su ne, la'azabahum fi duniya, da azaba ya musu, ya sa a karkashe su. A ce su bar gari, su ɗibi kayansu, kayan raƙumi guda su bar gari, da a karkashe su, wannan ya fi musu sauƙi. Wannan ɗin ba ya fi sauƙi ba? Shi na Allah ce Allah ya musu sauƙi ne, da ya so da sai sa a karkashe su ne. Kun ga babu rai ba kayan raƙumi, amma yanzu an musu mai sauƙi, su ɗibi kayan raƙumi su bar gari. Walahum fil akhirati azabun nar, a lahira kuma Azabar wuta tana jiransu. Zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasula. Dalilin ne aka musu haka domin sun saba ma Allah da manzansa. Shi kuwa Allah, man yushaqillaha fa inna Allah shadidul iqab. Shi kuma Allah wanda ya saba mishi, lallai zai samu Allah mai tsananin azaba ne. Allah ka tsare mu. To muminai da suka shiga suna rusa gari, waɗannan Yahuda suna da wata katuwar gona ta dabinai, sai suka dinga shiga suna sare dabinan, waɗansu daga cikin dabinan su musulmai ɗin. Saboda haka Yahudawan da suka tafi da sauran Yahudawan gari sai suka dinga zagin musulmai, ai waɗannan ba san darajar dukiya ba, masu ɓarna ne, suna sare dabinai, suna zubar da dabinai a ƙasa, ana ta surutu. Allah ya ce ba su yi laifi ba, ni na ce su sare, da wanda suka sare da wanda ba su sare ba duk ni na sa su. Duba kariya da Allah yake ba su. Allah ya ce da dabinan da suka sare da waɗanda ba su sare ba duk ni na sa su. Wato Allah ya ce shi ne mai ba da umarni a sare wanda aka sare, shi ba da umarni a bar wanda aka bari ba a sare ba, domin kada a zagi wani musulmi a ci abin da ya ba daidai ba ne. To shi sa kamar da nake faɗa ɗazu, shi aikin Allah idan za ka yi shi domin Allah ɗin, duk abin da ta so maka kuma shi zai baka kariya kuma. Duk irin zagin da za a yi maka kuma shi zai baka kariya. Jihadi da ake na musulunci, waɗanda suke jihadi saboda Allah, Allah ya kare musu zagi, Allah ya kare musu cin mutunci. Waɗanda suke jihadi ba domin Allah ba, kun ga Allah bai kare musu zagi da cin mutunci ba. Da haka inda aiki na Allah ne, to mutum ya yi yadda Allah ɗin ya ce. Amma kar mutum ɗauki aiki na Allah ne kuma ya karkatar da aikin yayin da ransa yake so, kuma ya ɗauka kuma a hakan Allah zai ba shi kariya. A'a, ba zai ba shi ba, sai ya yi yadda Allah yake so. Da haka waɗannan sahabbai masu albarka da suka yi yadda Allah yake so, ta kuskuren da suka yi ma Allah sai ce gyara ne. Inda suka yi ba daidai ba, sai Allah ce shi ne sa su yi haka, shi sa su yi haka. Allah ya haka ne ce wa bi iznillahi, da izinin Allah, wa li yukhziyal fasikin, domin Allah ya wulaƙanta Yahudawa fasikai. Na'am.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجبتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Na'am.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. ‘Yan uwa, waɗannan ayoyi guda biyu da aka karanta mana su suna magana ne akan wato ganima. Ganima, kamar da muka ji ɗazu cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba su dama na cin ganima. Wato idan aka yi yaƙi, abin da aka samu daga wajen makiya, shira ta yadda a tattara a raba wa sojoji mayaka. Akwai ganima, akwai fai'u. Aya ta farko tana magana akan fai'u, aya ta biyu tana magana akan ganima. Yace wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum, abin da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ganimar yaki, fama aujabtum alaihi min khailin wala rikabin, abin da yake wato ba ku yi wani hari ko kun kai fada a kansa ba, ko da dawakai ko ta hanyar ɗaukan raƙuma ku je ku yi fada, a'a ba kai ga wannan ba, cikin ruwan sanyi Allah ya mallaka muku shi. Kamar wannan ganima na Yahudawa, kun ga ganima ce wanda babu fada babu yaƙi, Allah ya sanya musu tsoro kawai, aka kakkama su, aka karɓi garin. To Allah ya ce irin wannan ganima na Allah ne da manzansa. Walakin la yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan na Allah ne da manzansa. Idan aka yi irin wannan yaƙin, duk abin da aka samu ba na rabawa ba ne, za a tattara ne a kai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan shi ne kadai zai gudanar da shi yadda ya ga ya dace. Wannan na gudanar da harkon, kamar a ce harkan ofis ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musan duk abin da ya taso gurinsa ake zuwa, duk abin da ya taso shi ake tunkara. Yanzu ga dukiya sai dinga sarrafa ta, shi yake ba da yake yin amfani da shi. Na biyu kuma, idan aka yi yaki, wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura, abin da Allah ya ruwa ko sai da mu tsaya nan ko wani ta Allah sai da mu tsaya nan saboda ruwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.